Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na ƙisoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuna tare da ni mai gabatar muku da wannan ƙisoshi, Khadijat Balaraba Inyas. Ga waɗanda suke bibiyar wannan shirin namu, mun kawo muku kisar Annabi Adam alaihi salam, mun kawo muku kisar Annabi Nuhu alaihi salam, mun kawo muku kisar Annabi Hudu alaihi salam, mun kawo muku kisar Annabi Salihu alaihi salam, mun kawo muku kisar Annabi Ludu alaihi salam, mun kawo muku kisar Annabi Dawud alaihi salam, mun kawo muku kisar Annabi Yusuf alaihi salam, sannan mun kawo muku kisar Annabi Sulaiman alaihi salam. Masu sauraron mu, ina fatan za ku kasance da ni a yau zan kawo muku kissar Annabi Ayuba alaihi salam. Wanda nake fatan za ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma za ku ci gaba da bibiya ta domin kasancewa tare da ni. Sannan ina fatan kuna ƙoƙarin sanar da yaranku da 'yan uwa da abokan arziki wannan kissoshin domin su fahimci rayuwa. Kissoshin annabawa 25 wanda Allah ya ambace su cikin Alƙur'ani mai girma kisoshi ne masu girman gaske wanda suka tara abubuwa da yawa. Zan iya cewa kusan ma abubuwan da suka shafi rayuwarmu, duk jarabawar da mutum ya gani yau da kullum gaba ɗaya zai yiwu ya zamana cewa kuma ta faru a zamanin annabawa. Daga yayin da kake sauraron kisoshin nan kuma kana jin sharuɗan Ubangijinka, kana jin bala'o'in da ya saukan ma da masu ɗabi'u irin naka ko kuma makamancin haka, za ka yi ƙoƙari wurin kare kanka daga shiga irin wa'innan abubuwan. Sannan za ka yi koyi da yadda annabawan Allah suka yi a yayin da Allah ya jarabce su da abubuwa daban-daban wanda babu wanda babu shi a wannan zamanin. Annabi Ayub alaihi salam an ambace shi a cikin Alƙur'ani mai girma su huɗu ne. Zan fara kawo kissar shi yanzu, ku kasance tare da ni. Bismillahirrahmanirrahim. Nasabar Annabi Ayub alaihi salam shine Ayub alaihi salam ɗan Amusu, ɗan Tariku, ɗan Rum, ɗan Tsu, ɗan Ishaq, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan mahaifiyarsa ta kasance daga cikin 'ya'yan Annabi Lut alaihi salam ɗan Harana. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zaɓi Annabi Ayub alaihi salam da annabta, kuma ya yalwata masa a duniya. Sannan ya kasance yana da duk wani nau'o'i na dukiya na daga raƙuma da shanu da sauran dabbobi da dawaki. Sannan babu wani mutum da ya kai shi yawan dukiya a wannan lokacin, kuma Allah Subhanahu ta'ala ya hore masa 'ya'ya maza da mata. Sannan Annabi Ayub alaihi salam ya kasance mutum ne mai yawan tsoron Allah Subhanahu ta'ala, sannan kuma mai yawan jin ƙai ga talakawa da miskinai. Yakan ɗauki ɗawainiyar marasa aure mata da maza, kai har ma da marayu. Sannan yana kuma girmama baƙi, har ma yakan taimaka wa 'yan tafarki, wato matafiya. Sannan Annabi Ayub alaihi salam ya kasance mai matuƙar yawan godewa Allah Subhanahu wataala a cikin dukkan abin da ya yi masa na ni'imominsa, sannan kuma mai ƙoƙarin sauke haƙƙin da ke kansa ne, domin ya hannu daga kada shaiɗan ya samu wani rabo daga gare shi, kamar yadda yake ruɗar da ma'abota wadata da shagala da kuma mantuwa akan umarnin Allah Subhanahu wata'ala cikin abin da Allah ya hore masa na duniya. Shine an ce akwai waɗansu mutane tsofaffi su uku waɗanda suka yi imani da shi, sannan suka gasgata shi, sannan kuma sun san ƙimarsa da darajarsa. Ɗaya daga cikinsu mutumin Yaman ne, ana kiransa da suna Yafan. Sauran mutum biyun kuwa mutanen garin da Annabi Ayub alaihi salam yake ne, ɗaya sunansa Maliku, ɗayan kuma sunansa Zafiru. An ce mala'ika Jibril alaihi salam ya kasance yana da matsayi a gurin Allah Subhanahu wata'ala, matsayin da babu wani mala'ika da yake da shi wajen kusanci da daraja. Domin mala'ika Jibril alaihi salam shine wanda yake sanar da mala'iku zancen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Don haka idan Ubangiji ya ambaci wani bawansa da wani alkhairi, to sai ya sanar da mala'ika Jibril alaihi salam, shi kuma ya sanar da sauran mala'iku makusanta masu kai kawo a gefen al'arshi. Sannan idan wannan ambato na alkhairi na wannan bawan ya yawaita a tsakanin mala'iku makusanta, sai salati ya yi ta gudana ga wannan bawa a tsakanin ma'abota sammai, sannan kuma sai sauran mala'iku ma'abota ƙasai. To dama a wannan lokacin babu wani abu a cikin sammai da yake ɓuya ga shaiɗan, domin yakan zauna a cikinsu. Don an ce ma da wannan damar ya yi amfani ya fitar da Annabi Adam alaihi salam daga aljanna. To shaiɗan bai gushe ba yana hawa sama cikin mala'iku.
Ba har sai da Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam zuwa gare shi. To a sannan aka kare shi daga barin hawa sammai guda huɗu, sai dai uku kawai, su ma kuma ukun a lokacin aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kare shi daga barin hawansu. To yanzu shaiɗan da rundunarsa an kare su ga barin hawa sammai har zuwa ranar alkiyama. Babu wanda zai kuma hawa a cikinsu sai dai masu zuwa satar ji. To tun kafin a kare su daga barin hawa sammai, sai wata rana shi shaiɗan ɗin ya ji irin salatin da mala'iku suke yi wa Annabi Ayub alaihi salam saboda irin ambatansa da Allah subhanahu wata'ala yake yi da kuma yabansa. Sai wannan ta sa hassada da gilli suka kama shaiɗan, sai nan da nan ya hau sama ya tsaya a inda yake tsayawa, sai ya ce, ya Ubangiji, na yi nazari akan bawanka Ayub, sai na ga ka yi masa ni'ima, shi kuma sai ya gode maka, domin duk abin da ka ce a yi yana kwatantawa, sannan kuma ka ba shi lafiya ya kuma gode maka. To ai baka taɓa jarrabarsa da wani tsananin ba ko kuma wani abin jarraba. Ni ina ganin da za ka jarrabe shi da wani bala'i, to da zai butulce maka kuma ya manta da kai. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa shaiɗan, je ka na sallada ka akan dukiyarsa. Da shaiɗan ya ji haka sai ya yi sauri ya tattara jama'arsa suka tafi wajen Annabi Ayub alaihi salam. To an ce kafin su je sai ya tambaye su cewa, me kuke da shi na dabara da ƙarfi domin an sallaka ni akan dukiyar Annabi Ayub alaihi salam? Don kun san gushewar dukiya ba ƙaramin musiba ba ce ga mai ita, sannan kuma kun san fa musiba ce wacce mutane ba sa iya haƙuri da ita. Sai wani shaiɗanin ya ce, ni an bani wani ƙarfi da za ka yadda da sai in tada guguwa da wuta duk ta je ta ƙone gaba ɗayan abin da aka bashi. Sai shaiɗan ya bashi dama, sai ya tafi ya ƙone gaba ɗaya abin da Annabi Ayub alaihi salam ya mallaka. Lokacin da wannan wuta take ci, duk mutane suna ta kallo saboda tsananin bala'in wannan wuta, har ta ƙarƙashin ƙasa take fitowa, sai da ta cinye komi gaba ɗaya. An ce da shaiɗan ya ga haka sai ya wata irin shiga irin ta mai yi wa Annabi Ayub alaihi salam hidima, ya je ya tarar da Annabi Ayub alaihi salam yana sallah. Bayan ya idar sai ya ce masa, ya Ayub, ko ka san duk abin da Ubangijin da kake bautawa ya aikata ga dukkan dukiyarka? Sai ya ce, yaya aka yi da ita? Sai ya ce, ai duk ya ƙone ta. Da Annabi Ayub alaihi salam ya ji haka sai ya ce, to ai dama tasa ce, ni dama aro ya bani, tunda yanzu ya amshi a barsa, to sai me? Dama shine mafi cancanta da ita, domin ni da dukiyar ai ƙararru ne. Da shaiɗan ya ji haka sai ya tafi ransa a ɓace. An ce lokacin mutane suna ta kallo suna mamaki, har ma wasu suna cewa Ayub alaihi salam kuwa akwai abin da yake bautawa, ko da yana cikin wani ruɗi ne kawai. Wasu kuma suna cewa da dai Ubangijin Ayub alaihi salam zai iya aikata wani abu akan wannan wutar, to da ya hana ta wannan aiki. Wasu kuma cewa suke, kai, shi ya san abin da ya aikata, sannan kuma maƙiyansa sai tsangwamarsa suke yi, abokan gabarsa kuwa sai afka masa maganganu iri-iri suke yi. Shi dai Annabi Ayub alaihi salam ba abin da ya ce musu, sannan sai ya ce, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya bani, sannan kuma duk lokacin da ya so zai amshi abinsa, domin da bani da shi kuma haka aka haife ni babu komi, sannan kuma haka zan koma cikin kabarina, kuma haka zan tashi a gaban Ubangijina. Sannan ya ce don haka bai kamata wani bawa ya yi alfahari ba a lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi aron wani abu, ko kuma hankalinsa ya tashi a lokacin da ya amshi ajiyarsa, domin shi ne mafi cancanta da kai da abin da ya baka ɗin. Da aka ce Ubangiji naka ya nufe ka da alkhairi ya kai wannan bawa, da ya amshi ran naka tare da dukiyar taka, ya sanya ka zama shahidi, to amma bai so haka ba, shi ya sa ya jinkirta maka ya keɓance ka da wannan bala'i. To da shaiɗan ya ji haka sai ya tafi wajen abokansa yana mai jin kunya ƙasƙantacce, sai ya kuma tambayar su ya ce, to yanzu kuma me kuke da shi na ƙarfi, domin bai samu na yi magana da zuciyarsa ba, ma'ana bai samu nasara a kansa ba. To sai wani ifritu daga cikin manya-manyan shaiɗanunsa ya ce, a wajena akwai wata dabara, in kana so sai in yi kira da sauti da idan duk wani mai rai ya ji sai ransa ya bar jikinsa. Sai shaiɗan ya ce da shi, je ka gurin dabbobinsa har dama masu kiwonsa. Sai ya tafi, sai da ya je Tsakiyar garken sai ya ƙwalla ƙara, jin wannan ƙarar duk sai suka faɗi matattu har masu kiwon nasa. Da shaiɗan ya ga haka sai ya kuma canja kama irin ta masu yi masa kiwo, ya tafi gurin Annabi Ayub alaihi salam, ya same shi a tsaye yana sallah. Sai da ya bari ya idar sai ya gaya masa irin abin da ya gaya masa da farko. Sai shi kuma Annabi Ayub alaihi salam ya mayar masa da irin amsar da ya gaya masa da farko. Sai shaiɗan ya kuma dawowa gurin 'yan tawagarsa ya kuma tambayar su, wace dabara kuma kuke da ita don har yanzu ban samu nasara a kansa ba? Sai wani ifriti daga cikin manya-manyan shaiɗanun ya ce, ina da wata dabara, idan ka yarda in juyar da iska mai ƙarfi ta buce duk abin da aka bashi, kada komai ya yi saura a tare da shi. Shaiɗan ya bashi izini, ya je ya aikata hakan. Shaiɗan ya kuma canja kama ya koma wajen Annabi Ayub alaihi salam, ya kuma tarar da shi yana sallah. Bayan ya idar sai shaiɗan ya kuma gaya masa abin da ya gaya masa da farko. Shi ma Annabi Ayub alaihi salam ya amsa masa da irin jawabin da ya faɗa masa a farko. Haka shaiɗan ya dinga jefa musiba iri-iri akan dukiyar Annabi Ayub alaihi salam ɗaya bayan ɗaya har sai da ta ƙare kaf. Lokacin da shaiɗan ya ga komi na Annabi Ayub ya ƙare, na daga dukiya ya ƙare, amma bai samu nasara a kansa ba, kuma shi Annabi Ayub alaihi salam bai ji wani abu a ransa ba, haka kuma bai fasa yin ibadarsa ba. Sai shaiɗan la'ananne ya kuma hawa sama da sauri ya tsaya a inda yake tsayawa ya ce, ya Ubangiji, Ayub yana ganin cewa tunda ka jiyar da shi daɗi a ransa da kuma ‘ya'yansa, ai kamar ka ba shi dukiya ne, yanzu ba ka sallaɗa ni akan ‘ya'yansa ba, domin jarraba akan ‘ya'ya wata musiba ce mai ɓatar da mutum nan da nan, dan zuciya ba ta iya jurewa akan haka, ballantana har ta yi haƙuri. Sai Ubangiji ya ce, je ka an sallaɗa ka akan ‘ya'yan nasa. Sai shaiɗan maƙiyin Allah ya tafi gurin ‘ya'yan Annabi Ayub alaihi salam ya tarar da su a cikin wani gini. Shaiɗan yana ganin haka sai ya turo musu wannan ginin, nan take duk suka mutu. Sai ya kuma canja siffa ya zama kamar wani malami wanda ya san hikima, yana mai sanya rawani a kansa da fuskarsa, ga kuma jini yana malala a fuskarsa. Sai ya ce, ya Ayub, kaga kuwa yadda aka azabta ‘ya'yanka, aka turo musu gini suna tsugunne, kawukansu suna ta zubar jini, kuma da kaga yadda aka farka cikinsu, kayan cikinsu suka fito, da ka gani zuciyarka ba ta ji daɗi ba. Sannan shaiɗan la'ananne Allah ya ci gaba da gaya wa Annabi Ayub alaihi salam abin da ya faru ga 'ya'yansa, har sai da ta kai Annabi Ayub alaihi salam ya zubar da hawaye, ya kuma damƙi ƙasa ya zuba a kansa saboda tsananin tausayi. Da shaiɗan ya ga haka sai nan da nan ya tafi yana murna saboda wannan 'yar nasara da ya ga kamar ya samu akan Annabi Ayub alaihi salam. Sai nan da nan Annabi Ayub alaihi salam ya watsake ya nemi gafarar Ubangijinsa ya kuma godiya a gare shi. Sai mala'iku suka yi sauri suka riga shaiɗan la'anannen Allah yin sama da istighfarin Annabi Ayub alaihi salam da kuma tubansa. Dan shi ma shaiɗan so yake yayi gaggawar zuwa sama ya ce yayi nasara akan Annabi Ayub alaihi salam. Dama kuma Allah subhanahu ta'ala ya san abin da ya wakana. Sai shaiɗan ya tsaya a inda yake tsayawa yana taɓe mai jin kunya. Sai ya ce, ya Ubangiji, dukiya da 'ya'ya ba su motsa zuciyar Ayuba ba, dan zai ci gaba da gode maka da bauta maka matuƙar kana jiyar da shi daɗi a kan kansa. Ai ko yin hakan kamar ka ba shi dukiya da 'ya'ya ne. Don haka yanzu baka sallaɗa ni a kansa da jikinsa ba, domin ina tsammanin idan aka jarrabe shi a kansa da jikinsa to zai manta da kai, kuma zai butulce maka, kuma zai yi jayayya da ni'imarka. Sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce, je ka an sallaɗa ka akan jikin nasa, amma baka da iko wato madogara akan harshensa da zuciyarsa da kuma hankalinsa. Hakan ya faru ne domin Allah ya san abin da zai kasance da ya sallaɗa shi a kansa domin rahamarsa, domin ya girmama shi ya kuma ba shi lada mai yawa. Kuma hakan ya zamanto abin lura da izina ga masu haƙuri da kuma tunatarwa ga masu bautawa Allah a cikin kowane bala'i in ya sauka a gare su, domin ɗebe kewa da haƙuri da kuma samun lada mai yawa. Sai shaiɗan la'anannen Allah ya sauri ya tafi gurin Annabi Ayub alaihi salam, sai ya kuma samun shi yana mai sujjada. An ce da shaiɗan ya yi nufin ya ɗago da kansa sai ya rasa yadda zai yi, sai ya yi tunanin ya zo masa ta ƙarƙashin ƙasa daidai inda ya sujjada domin ya yi masa busa a cikin hancinsa, busar da za ta shagaltar da shi ga barin yin sujjadar. Sai ya je masa ta ƙasan diddigensa ya shiga cikin jikinsa har cikin bargonsa ya sa masa wata cuta ta ciwon jiki ta inda miki zai fito, daga nan sai wannan ciwon ya bayyana a gare shi har ta kai mutane sun fara gudunsa. Duk halittun Allah suka guje shi gaba ɗaya, in banda matarsa kaɗai, ita ce kawai ta jure zama da shi. Ita wannan matar tasa ana kiranta da Rahama, 'yar Afirsamu, ɗan Annabi Yusuf alaihi salam, ɗan Annabi Yaqub alaihi salam. Ita wannan mata tasa ta kasance tana matuƙar girmama shi kuma tana lura da shi yadda ya kamata. To a lokacin da mutanen nan guda uku suka ga irin jarrabawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa Annabi Ayub alaihi salam, sai suka tuhume shi suka kuma rabu da shi, amma ba tare da sun bar addininsa ba. A lokacin da suka ga wannan bala'in ya tsananta a gare shi, sai suka dawo gurinsa suka taya shi kuka da ɓacin rai, sannan kuma suka jibanci wasu daga cikin lamuransa, sannan suka ce, ya Ayub, ka tuba ga Allah subhanahu wataala daga zunubin da ake maka uquba saboda shi. Sai wani saurayi mai ƙanƙanin shekaru ya zo musu, wanda shi ma ya yi imani da Annabi Ayub alaihi salam ya kuma gasgata. Sai ya ce, ku kuma magana da wani irin zance, ko da yake ku ya fi cancanta ku yi magana da haƙoranku, amma sai dai kun bar wani zance wanda shi ya fi kyau da cancanta daga abin da kuka faɗa. Sannan kuma akwai wani haƙƙi da Ayub alaihi salam yake da shi a kanku wanda ya fi wanda kuka siffanta shi da shi. Shin kun san kowane irin haƙƙi ne ya ku waɗannan dattijai har kuke zargin wannan bawan Allah da shi kuma kuke tuhumarsa da shi? Shin ba ku san Ayub annabin Allah ba ne kuma masoyinsa ne kuma abin zaɓinsa ne, sannan kuma tsarkakakken bawansa ne, kuma babu kamarsa a yau a cikin duniya? Shin kuna zaton ya taɓa saɓa wa Allah ne cikin abin da ya bashi tun daga wancan lokacin har zuwa yau? Ko kuma kuna zaton cewa Allah ya ƙwace wata karama daga baiwa a gare shi wacce ya girmama shi da ita? Ko kun taɓa ganin Ayub alaihi salam ko da sau ɗaya ya kaucewa wata gaskiya tun tsawon zaman da kuka yi da shi har zuwa yau? To idan wannan jarrabawar da aka yi masa ita ce take sa muku kokonto a kan shi, to shin ba ku san Allah subhanahu ta'ala yana jarrabar annabawa da shahidai masu gaskiya da salihai ba? Amma jarrabawar da Allah yake yi musu ba dalili ba ne akan cewa suna saɓa wa Allah ko suna samun rauni cikin bautar Allah. Ai kawai wata girmamawa ce da kuma zaɓi a gare su. Da dai a ce Annabi Ayyub alaihi salam ba shi da wani matsayi a wajen Allah subhanahu wataala, ko kuma ba zai samu ƙarin wani matsayi a wurin Allah ba. Yanzu ku a zaton ku dama kun yi ‘yan uwantaka da shi ne saboda lafiyarsa, to ai bai kamata ga mutum mai lura da hikima ya guje wa ɗan uwansa ba a lokacin da wata jarraba ta same shi, kuma ba zai dinga aibata shi ba da wannan jarraba saboda halin ɓacin rai da baƙin ciki da yake ciki. Kamata ya tausaya masa ya kuma taya shi kuka, sannan kuma ya nema masa sauƙi, ya rarrashe shi, ya kuma nuna masa hanyar haƙuri da kuma sauƙaƙa masa cikin al'amuransa saboda ‘yan uwantakar da take tsakaninsu. Amma jahili wanda bai san abin da yake ba shine zai guje shi ya kuma zarge shi ya kuma tsangwame shi. Ya ci gaba da cewa, ya ku waɗannan dattijai guda uku, ina haɗa ku da girman Allah da kuma ɗaukakarsa a kan cewa ku dinga tuna mutuwa, domin ita ce za ta yanke harsanku kuma ta karya zukatanku. Shin ba ku san cewa Allah yana da wasu bayi ba waɗanda ya kame su ga barin yin magana da kuma jinta? Amma duk da haka su ne masu fasaha da hikima da ƙwarewa da lura cikin bin Ubangiji da kuma saninsa da kuma sanin ayoyinsa. Su ne kuma waɗanda idan suka tuna girman Ubangiji ko aka ambaci girmansa, sai harasansu su yanke ga barin furuci, fatar jikinsu kuma ta yaushi, zukatansu kuma su diddige, hankulansu kuma sun shafe saboda girmamawa ga Allah da buwayarsa da ɗaukakarsa. A lokacin da suka farka sai su yi gaggawar aikata ayyukan alkhairi, saboda za su dinga ƙidaya kansu daga cikin bayi masu kuskure waɗanda suke zaluntar kansu a halinsu kuɓutattu ne, kuma suna ƙidaya kansu daga cikin bayi masu sakaci masu taƙaita ayyuka, duk da cewa su ba sa sakacin kuma ba sa taƙaita ayyukansu, kuma ba sa yarje wa kawunansu karantawa Ubangiji ayyukansu, sai yawaita masa suke domin neman yardarsa, kuma ba sa yin alfahari da ayyukansu a gare shi. Sannan su har abada masu ƙanƙan da kai ne da tsoron da kushu'i gare shi. To bayan wannan bawan Allah ya gama faɗar waɗannan maganganu, sai Annabi Ayub alaihi salam ya ce, haƙiƙa Ubangiji yana dasa hikima da rahama a zuciyar mumini ƙarami da babba duk lokacin da ta Ɗasu a zuciya ta yi tsiro sai ta bayyana a kan harshensa. Kuma ita hikima ba wai kawai sai a wajen mai yawan shekaru ko mai furfura ake samunta ba, domin idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wa bawansa hikima a halin ƙuruciya, to matsayinsa ba zai sa ya saraya ba a wajen masu hikimar, domin suna ganin akwai hasken Allah a gare shi na girmamawa. Bayan haka sai Annabi Ayub alaihi salam ya fuskanci waɗannan mutane guda uku ya ce musu, kun zo min kuna masu hushi, kuna kun tsorata kun kafin a tsorata ku, kuma kuna kuka tun kafin a doke ku, me ya faru ne a gare ku? Da a ce na ce da ku ku yi sadaka a gare ni da dukiyoyinku, ko wataƙila Allah ya kuɓutar da ni, ko kuma in ce muku ku nemi kusanci da wani abin neman kusanci, wataƙila Allah ya amsa ya yarje mini. Ku dai kawai kawukanku sun ƙawata muku sha'awa, sai kuka zaci cewa kyawawan ayyukanku su suka sa aka ba ku lafiya. Da za ku yi nazari da lura a cikin abin da yake tsakaninku da Ubangijinku, da sai ku ga kuna da wasu aibobi da laifuka wanda Ubangiji ya ɓoye su a gare ku da wannan lafiyar da ya ba ku. Saboda haka ni yanzu babu wani kace na ce da zan yi, saboda yau na wayi gari ba ni da wani ra'ayi ko wani sauran zance a tare da ku, domin a yau ku ne mafiya tsanani a gare ni daga musibar da take kaina. Daga nan sai Annabi Ayub alaihi salam ya ƙaurace musu, ya fuskanci Ubangijinsa yana mai neman taimako a gare shi, kuma yana ƙasƙantar da kai yana mai cewa, ya Ubangiji na, da wanne abu ka halicce ni? Dama ka ɗau raina in haɗu da iyayena da ya fi kyau a gare ni. Ya Ubangiji, shin ban kasance da ni ne mai masaukin baƙi ba, kuma mai zama da faƙirai da miskinai ba, har nake ɗaukar ɗawainiyar marayu da marasa aure maza da mata ba? Ya Ubangiji, ni bawanka ne ƙasƙantacce, in ka kyautata min to baiwa ce da kyauta daga gare ni, in na yi aiki mai kyau to ita ma baiwa ce da kyauta daga gare ni, in kuma na munana aiki to uƙuba tana gurinka. Ya Ubangiji, na samu ruɗi cikin wannan jarraba da ka yi mini, haƙiƙa ina cikin jarrabar da ko raƙumi aka ɗorawa ba zai iya ɗaukar ta ba. Ya Ubangiji, yaya bawanka mai rauni zai iya ɗauke ta? Ya Ubangiji, ‘yan yatsuna sun yayyanke, ba na iya ɗaukar wani abinci in ci sai da hannayena guda biyu, kuma ba sa isa bakina sai na yi matuƙar ƙoƙari da dauriya. Ya Ubangiji, naman kaina ya zagwanye, babu wani nama da yake tsakanin kunnuwana guda biyu, sannan kuma gashin fuskata duk ya zube kamar an ƙone fuskata da wuta, sannan idanuwana guda biyu suna reto tsakanin kundukukina, ga harshena ya zazzago ya cika bakina, leɓena ya zazzago ya rufe saman hancina da ƙasan haɓata, kayan cikina duk sun yayyanke, don in na shigar da abinci ciki haka yake fita kamar yadda na shigar da shi, baya amfana min komai, ga ƙarfina ya tafi, ƙafafuwana kuma sun bushe bani da ikon ɗaga su. Dukiyata ta tafi, na zamanto mai buɗaɗɗen tafin hannu wanda nake ɗaukar ɗawainiyarsa a yanzu shine yake bani loma ɗaya, kuma yana mai min gori da wulaƙanci a kanta. Ya Ubangiji, ‘ya'yana sun halaka, da a ce ɗaya daga cikinsu yana nan da ya taimaka mini da wasu ‘ya'yan abubuwa. Ya Ubangiji, ‘yan uwana duk sun guje ni, abokaina ma duk sun guje ni, na rasa haƙƙoƙina da suke a wajensu, na rasa ma'aikatana, ina ta raki babu wanda zai taya ni. Uzurai sun yawaita a kaina, na kirawo mai min hidima bai amsa mini ba, na ƙasƙantar da kai ga mutanena amma ba su tausaya mini ba. Haƙiƙa hukuncinka ya Ubangiji shine ya ƙasƙantar da ni, ya tauye ni, ya durƙusar da ni, kuma shine ya ɗaga ni, kuma haƙiƙa ƙarfin mulkinka shine ya sa min rashin lafiya ya raunana min jikina. Da dai a ce Ubangijina zai sakar min harshena, da na yi magana duk da cewa bakina ya cika. Annabi Ayub alaihi salam ya ci gaba da ƙanƙan da kai ga Ubangiji da neman taimako a gare shi. To a lokacin da Annabi Ayub alaihi salam ya ƙare wannan addu'a wajen abokansa, to sai wani girgije ya yi sama inuwa har sai da abokan nasa suka zaci cewa wata azabar ce ta daban. Sai aka yi wani kira da cewa, ya Ayub, haƙiƙa Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa da kai, gani nan a kusa da kai dama kuma ban gushe ba ina tare da kai. Don haka tashi ka miƙe tsaye, ka daidaita tsayuwarka, kuma ka yi magana da harshenka, kuma ka ƙalubalanci kanka da kanka, sannan kuma ka gyara.
Gyautonka, ka tsaya a matsayinka na mai girma, domin babu wanda zai iya yin kusuma da ni sai dai shugaba mai girma kamar ni, kuma bai dace ga wanda yake a bakin zaki ko kura ya yanke ƙauna da ni ba, domin Ubangiji shi ne yake auna haske yadda ya ga dama ya kuma auna iska iyakar wacce yake so. Shi ne wanda yake tafiyar da rana da kuma yammaci. Haƙiƙa na baka baiwa wacce ta ɗara ikonka, domin da a lokacin da na yi maka wannan baiwar na ƙyale ka, to da duk sai ka ambaci burukanka wanda na jefa a gare ka, da sai ka so ni kaina ka ƙara min wani abu, ko kuma ka ce za ka yi jayayya da ni da wasu kurakurai naka. Kana ina na halicci ƙasa na sanya ta a bisa ginshiƙinta? Shin ko ka san da wane iko na ƙaddara ta? Ko muna tare da kai kana kewaye a gefenta? Shin ka san tsayinta? Ko a kan me aka sanya sansaninta? Shin ko da biyayyarka ruwa yake ɗauke da ƙasa, ko kuma da hikimarka ƙasa ta zamanto murfi na ruwa? Kana ina lokacin da na ɗaukaka sama ta zamanto rufi a cikin iska ba tare da an rataye ta ba, kuma ba a sanya wasu dirkoki a ƙasanta ba? Shin ko ya isa daga ikonka ta yi tafiya ko kuma taurarin da suke cikinta su yi tafiya, ko kuma da umarninka dare da rana suke saɓawa? Kana ina lokacin da na tsaga koguna na kuma fitar da ƙoramu? Da ikonka aka kiyaye kumfan kogi a ƙididdige, ko da ikonka mahaifa take buɗewa lokacin da ta isa haihuwa? Kana ina lokacin da na kwarara ruwa a kan ƙasa na kuma dasa duwatsu? Shin kana da ikon ɗaukar su, ko kuma ka san gwargwadon nauyinsu? Ko ka san daga ina ruwan da nake saukarwa daga sama yake? Shin ko ka san garuruwa nawa na halaka? Ko ka san ɗigon ruwa nawa na ƙididdige na kuma raba arzuka da su? Ko kuma da ikonka girgije yake tafiya yake kuma watsa ruwa? Shin ko ka san sautin tsawa? Ko ka san daga me walƙiya take walƙawa? Shin kana ganin ƙafewar kogi? Shin ko ka san me ke bayan iska? Shin ko ka san maɓoyar yini idan dare ya yi? Ina kuma hanyar haske? Sannan kuma da wanne irin yare bishiyoyi suke magana? Ina ce maɓuyar iska? A ina duwatsun sanyi suke? Shin ko ka san wanda ya sanya hankula a cikin maza, ya kuma tsaga ji da maganai? Mala'iku suka ƙasƙanta saboda mulkinsa, wanda ya rinjayi shugabanni da rinjayensa, ya kuma raba arzikin dabbobi da na mutane da hikimarsa, wanda ya ba wa zaki arzikinsa ya sanar da shi tsuntsu gurin rayuwarsa da kuma tausayi a kan ‘ya'yansa? Waye ya ‘yanta ƙwari daga hidima ya kuma sanya gidajensu kuɓutattu? Sannan aka ci gaba da misalta masa wata dabba mai girman gaske da ƙarfin gaske, aka tambaye shi shin ko ya san shekarunta da arzikinta da ajalinta? Shin ko kana iko da ita idan ta yi hushi? Ko za ka iya umartarta da biyayya a gare ka? Tsarki ya tabbata ga wanda ya kyautata halitta. Sai Annabi Ayub alaihi salam ya ce, kaicona, da ma ƙasa ta tsage na shiga cikinta, ya zamanto ban faɗi komi ba a lokacin da aka jarrabe ni, don kada Ubangijina ya yi fushi a lokacin da ya tattara min wannan jarrabawa. Ya Ubangijina, haƙiƙa ka sani kuma ka san cewa duk abin da na ambata ikonka da ƙwarewa cikin mulkinka shi ne ya aikata haka a gare ni cikin hikimarka, abin da ya fi haka da ka so sai ka aikata, domin ba zai gagare ka ba, kuma babu mai ɓuyan da zai ɓoye maka. Ya Ubangiji, waye yake zato zai ɓoye wani sirrin daga gare ka alhali ka san abin da yake ɗarsuwa cikin zuciyarsa? Ya Ubangiji, haƙiƙa na san abin da da ban sani ba saboda wannan jarrabar da aka yi mini. Ya Ubangiji, ina tsoron kada al'amin ya yawaita sama da yadda nake jin tsoro, domin ga shi ina jin sautinka a da, amma yanzu ga shi ina gani da idona, kuma ga shi kana magana ina magana, domin ka yi min uzuri, wato hanzari. Na yi shiru a lokacin da ka yi shiru don ina kwaɗayin rahamarka. Ya Ubangiji, kalma ce da ta gushe daga bakina har abada ba za ta kuma dawowa ba. Ya Ubangiji, na sanya hannuna a cikin bakina, na turmutsa kundukukin a cikin turɓaya, kuma na turmutsa fuskata a cikinta saboda ƙanƙan da kai. Ya Ubangiji, ka yi min gafara a kan abin da na faɗa, har abada ba zan kuma komawa kan abin da kake ƙi daga gare ni ba. Sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, Ya Ayuba, mun jefa hukuncinmu a gare ka, kuma dama rahamata ta rigayi uƙubata. Idan Ma har ka yi kuskure, to haƙiƙa na gafarta maka abin da ka faɗa, kuma na yi maka rahama, sannan kuma na dawo maka da ahalinka da dukiyarka da kuma waɗansu kwatankwacinsu, domin ya kasance aya ga waɗanda suke bayanka, sannan da kuma lura da izina ga waɗanda aka jarraba, da kuma gaisuwa ga masu haƙuri. Sannan Ubangiji ya kuma cewa da shi, doki ƙasa da sawunka, sai ya doke ta, sai kuwa ga idaniyar ruwa ya ɓuɓɓuko, sai aka ce wannan ruwa ne wanda za ka yi wanka da shi mai sanyi, kuma ruwan sha ne da za ka sha daga gare shi. Sai ya yi wanka da wannan ruwan ya kuma sha daga gare shi, sai dukkan cutar da ke jikinsa ta fili da ta ɓoye ta kau. Kuma aka ce ka nemar wa abokanka kusanci da ni da wani abin kusanci, kuma ka nema musu gafara domin suna saɓa min cikin lamarinka. To bayan ya gama wankan duk cutar da ke jikinsa ta kau, sai ya sami guri ya zauna, sai matarsa ta fuskanto shi. Sai take tambayarsa da cewa, ya kai bawan Allah, shin ko ka san mutumin da aka jarraba wanda yake zaune a nan? Sai ya ce, shin ko za ki gane shi idan kika gan shi? Sai ta ce, na'am, ta yaya ba zan gane shi ba? Sai ya murmushi ya ce, ai ni ne. Sai ta gane shi a lokacin da ya murmushi, sai ta sumbace shi. Ibn Abbas ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba ta rabu da sumbatarsa ba har sai da aka dawo masa da abin da suka mallaka na dukiya da 'ya'ya. Shine faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki kamar haka: ambaci Annabi Ayub alaihi salam yayin da yake roƙon Ubangijinsa lokacin da aka jarrabe shi da rasa dukkanin dukiyarsa da 'ya'yansa da ya yagewar jikinsa da ƙauracewar mutanensa a gare shi, sai matarsa kaɗai shekaru 3 ko 7 da ƙuncin abinsa. Haƙiƙa in tsanani ya same ni, kai ne mafi jin ƙan masu jin ƙai. Muka amsa roƙonsa, muka yaye masa abin da yake tare da shi na daga tsanani, muka ba shi iyalinsa, kuma aka ƙara masa misalinsu, ‘ya'yansa maza da mata, aka raya masa su, kowanne daga nau'in nan guda biyu biyu sau uku ko bakwai ko maza uku mata bakwai. Sannan aka yi ƙari cikin ƙuruciyar matarsa. Yana da mashanyi na alkama da na sha'ir. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko da girgije guda biyu, ta tsuga ruwan zinariya a mashanyin alkama, sannan ta tsuga ruwan azurfa a mashanyin sha'ir, har suka dinga kwarara, don jin ƙai daga gare mu da gargaɗi ga masu bauta ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Suratul Anbiya aya ta 82 zuwa aya ta 83. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel kai tsaye cikin shirin namu na kisoshin annabawa 25 wanda aka ambace cikin Alƙur'ani mai girma, inda a yau muka kawo muku kisar Annabi Ayub alaihi salam. Tabbas kissa Annabi Ayub alaihi salam ta ishi duk wani bawa akan ya fahimci yadda rayuwa take da kuma jarabawa da mahaliccin mu kan aiko mana. Sannan duk yanayin da ka tsinci kanka, kasance mai gode ma Allah. Sannan kuma wannan kaɗai ya isa ya sa mu san ƙarfin mulkin mahaliccin mu da kuma irin buwayarsa da ikonsa a gare mu. Allah, muna roƙon ka ƙara mana juriya da kuma gode maka da karɓar jarabawa ka a koda yaushe. Ka sanyaya mana zuciyarmu da jajircewa ga barin shaiɗani kamar yadda Annabi Ayuba ya yi. Ina godiya a gare ku, sannan kuma ina roƙonku ku kasance wajen nisantar da zuciyoyinku ga barin zargi da kuma aibata mutane da guje musu a yayin da suka tsinci kansu a wani hali. Sannan kuma ina ƙara roƙonku akan ku yi ƙoƙari ga ganin cewa in 'yan uwanku sun tsinci kansu wani hali, ku nusar da su, ku sanar da su ga abin da Allah ya sanar da Annabi Ayub alaihi salam. Sannan kuma ku fahimtar da su cewa babu wanda zai taimake su ko ya musu in ba Allah ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa da Khadijat Balaraba Inyas cikin shirinmu na ƙissoshin annabawa 25. Sannan kuma ku bibiyi shirinmu daban-daban wanda muke kawo muku, kamar shirin aure a musulunci, gyara da kanki, kiwon lafiya, sauraro cikin nishaɗi da kuma sauransu. Ina godiya sosai, sai na ga comment ɗinku kuma. A gaba zan kawo muku kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam, wanda idan kun kasance tare da ni za ku ji, domin Annabi Ayub alaihi salam ya kasance mutum ne masanin ilimin tarihi, wanda masana ilimin tarihi sun yi saɓani akan ainihin nasabarsa da sauransu. Sannan kuma Annabi Ayub za ku ji wane ne shi, me ya ƙunsa, kuma shi ma wace jarabta Allah Subhanahu wa ta'ala ya mishi. Ku ci gaba da bibiya ta, ina godiya sosai.